Duk wanda ka ji tsoron Allah, to shaidan na iya samun sa'arka, amma kai kuma kada yi masa kaye. Kun ga shaidan da kuka gan shi ba rago ne ba, yana da himma ƙwarai da gaske. Duk yadda zai halaka ɗan adam sai ya yi. To in ya ƙoƙari ya kai ka ƙasa, ka zabura da ƙarfi, sai ka mai da gami ka kai shi ƙasa. Muradi dai a je alƙiyama ya gane ka aljanna, ka masa gwalo. Kar ka kuskura ka zan cikin fasinjojinsa, kar ka kuskura ka zan cikin masu sauraronsa a lokacin da zai wannan alkhutbatu jahannamiyya. Akwai ta huɗu bakan damiya, suratu Hijr ko suratu Ibrahim? Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru. Ibrahim ne ko? Inna Allaha wa'adakum hadha al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin. Hudu bace ko bismillah ba ta da, saboda cikin jahannama yake yin ta. Ina cewa ku ci kanku, kar ku zarge ni, cewa ni ku zo ku kabi ni. To kaga kenan muradi kai ta faɗa da shaidan har ka kai shi ƙasa. To amma inda duk ya rinjaye ka da zunubi, sai ka rinjaye shi da tuba. Daga cikin manya-manyan abubuwan da ke nuna ka tuba shine ka yi aikin lada don ya rufe zunubinka. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa atbi as-sayyi'ata al-hasanata. Wani ya zai ce, ya Rasulullah, na yi barna. Ya ce, me kai? Ya ce, matar da ba ta ba na taɓa, na shafe ta, kuma duk abin da ake yi da mata aure in ban da saduwa sai da na da ita. Manzo Allah ya shiru. Jibril ya zo da wahayi, aka ga masu wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. To ba kai dai ba, zalika zikra lizakirin, wa'azi ne ga kowa. Ka tsaye da sallah da safe, ka tsaye da sallah da yamma. Babu abin da ake kusanta Allah da shi kamar sallah, babu abin da ake kankare laifi da shi kamar sallah. Yace tarafan min al-layli, tarafan min an-nahari wa zulafan min al-layl, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Lada tana goge zunubi. Wata babu adalcin da Allah ya mana, babu saukin da ya mana, babu rahmar da ya mana kaman cewa awo ake yi. Kawo zunubanka, kawo ladarka. Ko da zaka zo lada an ninka ta sau 10. In ka zo da bandur ɗaya ka isko 10, in ka zo da dame ɗaya ka isko 10, in ka zo da raka ɗaya ka isko 10, in ka zo da hajji ɗaya ka isko 10, in ka zo da ₦1,000 ka isko 10,000. Kuma a matsayin hannun jari wanda ake jujjuyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa Ubangiji yana rainon sadakar ɗayanku kamar yadda ɗayanku yake rainon ɗan kwikwiyon ka sai ya akuya karama kai ta kiwonta har ta zama garge. Haka Allah yake rainon ladar da muke. Don haka watakila kayi wata sadaka da ₦20 shekara 10 da suka wuce. Naira yanzu ba akwai ₦20 ana yanzu ko sai 50? Ba ta sayan ku, a tana sayan yalo. Babu yalon ₦20. Kai ba haka ba, watakila shekara 10 da suka wuce ka yi sadaka da ₦5. Yanzu Central Bank ba ta iya sayan ₦5 ɗin nan taka. To kaga inda lada take haka, zunubi kuma yana nan falle ɗaya baya ƙaruwa. Shi zunubi kamar dutse ne, baya girma, yadda yake haka yake. Sannan tare da haka akwai tuba, kuma in ka tuba sai a kawar da shi, sai a ɗauko ayyukan ladaka a ɗora. A suratu Al-Furqan cikin wa ibadur Rahman, ja ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ladan ma girman fayil ɗin yana baƙi ƙirin, sai a ce a wanke shi a mai da shi gefen lada a ɗora a nan dama. A can mala'ikan hagu miƙa ma mala'ikan dama, shi ya wanke shi ya ɗora, ya koma lada. Ubangijinmu yana son mu, amma mu muke ƙin kanmu da kanmu. To wani lokaci matsalar da muke samu shine mu raina zunubi. Wa tahsabunahu hayyinan wa inda Allah azim. Ka raina zunubi hatsari gare shi, saboda girman wanda ya hana ka, girman wanda ka saba ma. Magabata sun kasance idan suka yi ɗan laifi kaɗan ga irin dabu tunani ba, har su ƙara rayuwarsu suna shakkunsa.
Irin zunubin da in ka yi kaman ƙuda ya bi ta hancinka ka yi haka, kana ɗauka shi wani abu. To sai ka isko wani ya kashe dare yana kuka saboda wannan zunubi, ya zan yi da shi ranar alkiyama? Kamar yadda Sayyidina Umar ya ta damuwa akan gardamar da ta ɗanye ɗanyi gajeruwa da manzo Allah sallallahu ta sakan 15 a Hudaybiya. Manzo Allah ya ce shikenan za mu haƙura mu koma. Ya ce a ma ya Rasulullah, ba kai kace mana kai mafarkin mun yi umra ba? Ya ce ai ban ce maka bana ba, yana ya baɗi ne. Ya ce manzo Allah, shin ba mu a bisa gaskiya su a bisa ɓanna ba? Ya ce ƙwarai ku mu a bisa gaskiya su a bisa ɓanna. Ya ce to don me za mu ɗaukan maka mu addini wulaƙanci a addinin mu? Sai ya ce masa ni manzon Allah ne, ba zan saba murnin Allah ba. Sai gashi ta bayyana, Ubangiji ya saukar da aya, inna fatahna laka fathan mubina. Manzo Allah aika ya ce a kirawo Umar, ya karanta sai ce ka ji abin da Allah ya ce, wannan abin da muka yi nasara ce. Ya ce awa fatun huwa ya Rasulullah, yanzu wannan sulhu da aka yi fatu ne mana. Saboda sannan ne idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan, sannan ne mutane suka samu yanci saboda an yi sulhu, suna zuwa gari gari, jama'a jama'a, kabila kabila, ƙungiya ƙungiya, suna musulunta. Da haka yanzu addini ya ɗaukaka. Amma zuwan ku koyi umra ku kaɗai ya shafa, wannan kuma duk musulunci da duniya ya shafa, saboda ya kama musulunci ci gaba. Sai da na Umar ya ce wannan gardamar da na yi da manzon Allah, kuntu a'malu lidhalika a'malan, ban gushe ba ko yaushe aiki nake saboda tsoron kan magana kan gardamar nan ta halaka ne. Da haka wata rana in ya tuna ya yi azumi, wata rana in ya tuna ya yi sadaka, wata rana ya tuna ya kasa bacci, sai ya fara bacci ya tuna ka ya fita gardama da manzon, sai ya wufe tashi ya alwala ya ta sallah. Amma kai kila ka ma manta yaushe ne ka saba ma Allah. To kamar yadda kowane mu na sani yana da wani laifin da yana shakkar gamuwa da Allah da shi, to ya kamata ka zan kana da wani aiki na ɓoye wanda kake fata samun rahama Allah da shi. Bai kamata ya zan kai ayyukanka komai na zahiri ne ba. Duk da sadaka wurin lancin ɗaya kake yin ta. Sannan duk abin da kai sai ka rubuta ga social media duniya ta sani. Yanzu fa wani fa tsohuwa ce a unguwarsu ba, ko kuma bazawara ko marar lafiya, amma in zai je dan kai mata dan kwanon gero ku sai ta da wayar sai yana ta ɗauka. Ai yau wani yanayi ya bani tausayi wallahi, sai ya rubuta ga Facebook, ai wani yanayi na gani da kuma munafiki so yake duniya ta sayan sadaka. Ban ce duk wanda yake bayyana sadaka munafiki ne ba jama'a. Allah ta ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, in ma'ana ga wanda ya niyya mai kyau, wa tukhfuha wa tutuha al fuqara fa khairul lakum. Da haka akwai sadakar da ake ga fili tana da kyau don a karfafe wasu, in akwai niyya mai kyau baya da laifi. Kuma ba sadaka kaɗai nake nufi ba, wato duk ayyuka ya kamata zankara da wani abu na ɓoye. Akwai cikin magabata wanda sai bayan mutuwarsa aka gano shekara 40 da suka wuce sau Dawud yake, ko iyalansa ba su sani. Ran da yake azumi sai ce to da Allah ya sauri ki haɗa min ɗan kunun nan ki sa min ga abin ka, saboda ke san yau da sauri ne ka so ya isa. Sai je ya sadaka da shi ya wuce shi. Bai dawa sai an ya dawo da dare, su ba san buɗin baki ne zai yi ba. Ya ci abincinsa, matarsa ba ta sai yana yi ba. Akwai wanda yake tashi cikin dare ya sallah, matarsa ba ta da labari. To amma mu yau in ka ce wane ka ɗauki goro ka ci bayar gaskiya, ai yau Litinin ai. Wato duk Litinin ma shi azumi yake. Ba implication ka ma san ce ita ma Alhamis yana yi. Sannu mai azumi yan boko. So ya zan kana da ibadar da kai kaɗai sai ubangijin kai san da ita. Wannan yana taimakonka. Shi yasa da sadaqatu sirri tutfi ghadabar rabb wa taqi masari as-su. Sadakar da aka yi a ɓoye tana bici fushin Allah kuma tana hana saukar bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta sadakar ɓoye a wani hadisi, sab'atu yuzilluhumullah ko ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin da ya sadaka ko hannunsa na hagu bai san ana yi ba, Dama ta baya a sace a ɓoye. Babu lokacin da irin wannan sadaka take da sauƙi irin yanzu. Dan uwanka ne ya taɓa roƙonka, kana da akawun ɗin shi, kana zaune dai sai fa wata falala ta shigo ka 7,000, sai ka ci kai, bari in tura mu wani 1,000 ko kare da tana saya. Wataƙila ko da za ka tura da shi da iyalansa suna cikin jin yunwa, su sai biredi da wannan, sai ya yi sujudu shukuri. Wallahi ko sadakar da in na yi ta sai ta koma firgita ne, ta bani tsoro. Karamar sadaka ce ni a tunanina ba ta kai. To daga yanayin jin daɗi da fara'a da godiya da addu'a mai sai ce kai jama'a, Allah ya agaje mu, tun da mai na bashi kaɗan. Abin da Allah ya ce shi sa kenan. Amma abin da ka raina nan to a gurin wani babba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ka kare kanka daga wuta ko da da balgacin dabino. Haka da jama'a Bakar gobe na fasa balgacin dabino. Kun san balgace? Ina kanawa? Eh, ga kuko? Ai in ka ce bare rabi kenan, balgace guntu, ka balgata ka bayar. Yawwa. Malam Bakar kuma yana ba su top time fa. Kuma ya kamata kana ku riƙa karanta tafsirin Malam Bakar kuma akwai Hausa sosai a ciki, banda ilimin akwai Hausa. Yace fa idahum mublisun, sai ga su sun yi tsuru tsuru. In ka bibi Ibn Kasir, ka diba Tabari, ka diba Qurtubi, ka duba Diya'ut Ta'wil, sai ka ga duk kalmomin da aka kawo babu wadda za ta baka dibkan dibkin sife ta yanayin da suke kamar sun yi tsuru tsuru. Ce fa buhita alladhi kafar, sai kafiri yayi kwatakes. Kaga kana ba san kwatakes ba. Yan wani zage zage ba. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Manzala ce dubbar da wannan kai ƙoƙari ka rayu da mutane da ɗabi'u masu kyau, kai halin ƙwarai, ka zanna ƙwarai wanda ake yabo, ka zauna cikin mutane irin zaman da in baka nan za a neme ka, in ka mutu za a yi kewarka, in ka ɗaga za a ga tasirinka. Ce Allah sarki ga ranar wane, yau inda wane na nan da ba kaza ba zai faru ba. Akwai mutanen da saboda daɗin zaman su in kana tare da su baka son kurabu. Akwai wanda kaffa kaffa kake da shi gara ku dai rabu lafiya. Wani halinsa shi ne tsunkawa. Wato ba ɗabi'an mumini ba ce ya tsinka ɗan uwansa. Kusa abin da tsinkawa ko? Akwai wani labari cikin duniya ma abokin fira da na kira ikon Allah. Ina zaton labarin asalinsa daga Malam Aminu Kano ne, da yake lokacin ina matashi, lokacin siyasar Malam Aminu Kano, ina biye da jawaban shi ƙwarai da gaske, akwai hikimomi sosai a ciki. Ango ne abin nan, abokai ne guda biyu suka nemi mata, sai ɗaya ya kada ɗaya, daman kuma ya ɗaya za ta aura. To aka zo ɗaura aure, ɗayan bakin ciki hana shi zuwa. Bayan 'yan kwanuka sai suka haɗu a kasuwa, sai kuma ya ji kunya, sai ce ai wurin ɗaura aure yana ta ƙoƙari in baka hannu, jama'a sun yawa. Sai ce baka san daga auren ba. Sai ce ikon Allah, an shara ta ke. Kaga ya tsinka shi. An ɗaura auren ba ba ɗaura ba, kawai ya so ya tsinka shi ne, tunda ya san bai zo ba. Dan in ya zo baya ɓoyewa ko ba haka ba. To ba ɗabi'a mumini ba ce ya tsinka mumini. Sai ga wani wata ƴan waskiya ya wannan, sai ka ce sai ka tada shi, ba halin ƙwarai ba ne. Akwai ƙananan abubuwa na zamantakewa waɗanda muke rainawa, Annabi sallallahu bai taɓa ɗaukar su da sassauci ba. Yace la yatanajasnani duna wahidin fa inna zalika yuhzinu. Kuna ku uku sai ka canza harshe, kamar shehin mu gashin da yake bayan lace ne, sai kawai sai ya canza sai ya koma hillanci, ko ya san baka iya ba. Manzala ce kar ku yi wannan, yana damun wan ɗayan, don shaɗan na ya gwada mashi zagin shi ne ake, ko tsegumin shi ne ake, ko na ba ke kulla masa. To dai wannan abubuwa suna cikin akhlaq, makarimul akhlaq, Suna nan sallallahu suke ce an aiko ni don in kammala su. Kuma kowace al'umma tana da abin da take wato valuing, take darajantawa na halayen ƙwarai. Ɗabi'u sukan bambanta, amma generally a ko'ina akwai ɗabi'un da kowa ana yabo su in yana da su. Yanzu dai misali sakin fuska. Duk wanda Bahaushe yana cewa shimfiɗa fuska. In ka zo ƙofar gidan mutum ko a tsaye kuka fira, amma ya yi raha, ya yi nishaɗi, ya saki fuska, amma ya kama tabarma, amma ya gini gini da rai kamar wanda aka zo ma da labarin mutuwa, sai ka ga kamar baya buƙatar ka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq ko biwajhin talq. Karkare na alheri ko da ko ka ga dan uwanka ne ka yi murmushi, zai ji daɗi a ransa. Na biyu, amshi. Amshi da kuka ganta amfani gare ta muhimmiya ce. Amshi muhimmiya ce. Muna da wani baba da in an ce ka san mallam mai ce kai ban san shi ba. Ga kullun nan yake zai ce kai tsaya, ni duk wanda amshi ba ta haɗa da shi ba sanin shi nake yi. To in kana son mutum ya san ka, haɗa shi da amshi. Eh, amshi babbar kalma ce a karɓa kalma. Amshi, ungo, karɓi, duk yadda ka yi dai, don na san kana sai an faɗi da yawa sada su. To duk wanda yake da alheri, duk wanda yake bayarwa, ba abin da ke ɓoye aibi kamar sadaka, kamar alheri. Ba dole sai sadaka ga mabukaci ba, a yin alheri. Akwai da yawa ma wanda yana da hali amma yana kimanta a bashi. Annabi sallallahu alaihi amfani da wannan sosai ya isar da saƙon musulunci. Akwai ba ƙauyen da ya ce wallahi akwai gaggawa ku ce wurin Muhammadu, don shi bai tsoron talauci. Yadda yu'ti ya ba man la yakhsha, daga yanayin yadda yake bayarwa shi ba ruwan shi da talauci. Yadda ya kakkaɓe burgamin gaba ɗaya ko ya bulla shi kwagiri ya baka, bai da komai ya zauna. Su rubuta ga takarda za a karanta da su daga. To mutum mai alheri ba a abin nan, ba a manta shi. Na uku shine kawaici da kau da kai. Ko a gidanka in ka ce baka kau da kai, wallahi za ka riƙa samun matsala. Ta nemi izininka za ta je don ƙanwarta ta haihu. To can sai suka haɗu da wata ƙawarta, sai ta shin ke manta wance da muka yi makaranta? Ai wai tana nan, ai cikin unguwar nan take, don Allah je mu biya. Kai kuma ka wuce da ɗan babur ɗinka sai ka hango tana shiga wani gida. Sai ka yi duniya kamar baka san an yi ba, a zauna lafiya. Cikin hadisin Ummu Zar'in akwai ta ce zauji inda kala fahid wa in kharaja asid wala yasalu amma ahid. Ni mijina in ya shigo sai ya koma kamar wani ɗan drama, in ya fita waje sai ya koma wani zaki. Ta ce kuma ba ruwansa da abu ya canza, duk yadda isko baya tambaya. To wani butarsa in aka canza mata wuri ya isa fitina. To rashin kawaici ba karamar illa ba ne. Za ka cikin manya-manyan akhlaq da za a ji daɗinka da su shine kau da kai. Daga cikin kau da kai shine kar ka samu mutum ido ga abin da bai shafe ka ba. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani. To wani duk da ƙunshi ya ga ka riko, wani me an ka riko, to ina ruwanka? Ka daina shiga cikin sha'anin mutane, baya cikin akhlaq. Ka ce wai kai komai sai ka binciko ka gano ya yake. Na huɗu, yafiya. Daga cikin manya-manyan akhlaq waɗanda ke sa a ji daɗin zama da kai, ka zama mutum mai manta baya. Karka ce kan aka maka laifi guda har abada sai ka maimaita shi. To wannan ita kuma ɗabi'a mata suka fi yawan yinta, ba su da mantuwa. Amma gami ga sharri, alheri manta shi suke. Akwai mace shahararra da na samu ‘yata sunanta don neman albarkarta, ina so ta zama irinta. Ita ce Zubaida bintul Mansur ibn Abi Ja'far al-Mansur. Zubaida babban mace ce. Allahu akbar.
Bana na samu zuwa na ga rijiyar Zubaida, wadda na yi ta rubutu a kanta, kun gani ga abokin fira ko? Na je na ga kufan rijiyar Zubaida. Wannan abin karama ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samun wannan abin a cikin al'ummar Annabi shekara 1200 da suka wuce, wala karama ce. Don ko a yanzu aka ci za irinsa, sai an wato deploying arziki da dukiya da lokaci da ma'aikata da mulki da iko, amma ta cikin ƙanƙanin lokaci na samar da ruwan sha ga alhazai. Mace ce mai karimci, mace ce mai arziki, diyar sarki, ƙanwar sarakuna, matar sarki, uwar sarki. Ta tara arziki, amma da ta je aikin hajji ta ga irin yadda alhazai ke shan wahala, sai ta yanke shawarar za ta samar da hanyar ruwa daga Ta'if zuwa Makka. Ba ka sanin menene Ta'if sai ka tafi. Gari ne wanda kusan bisa manyan duwatsu yake. A haka ta ce sai an jawo ruwa an kawo Mina, an wuce Arafat, an je Muzdalifa, an gangaro an shiga Makka. Ta kira shugaban injiniyo, ya ce, "Hajiya, aikin nan ba zai yiwu ba." Ta ce, "Zai yiwu." Ya ce, "Ai ba za a iya samun kuɗin da za su yi wannan aiki ba." Sai ta ce, "Walau fa'sun bi dinar, ko da duk dukan fartanya dinari ne, sai an yi aikin nan." Haka ko aka yi. Ta sayar da ware-ware, ta sayar da sarƙoƙi, ta sayar da filaye, ta sayar da gida, duk abin da take ta mallaka ta sayar da shi, sai da ta sa aka yi aikin nan. Aka gama, aka kira ta, ta zo ta yi sujudu shukri. Suka ɗauko littattafai, ta ce, "Menene wannan?" Suka ce, "Alhisab, lissafi za mu yi dukiyar da muka ta kaɓa gare ki." Ta ce, "Alhisabu yawmal hisab." To abin da ya sa nake son ka muku labarin wannan matar, an ba da labarin cewa wata rana ayarin raƙuma ya zo a Dimashq daga Iraki. Raƙuman nan ba abin da suke ɗauke da shi sai dukiya, arziki. Tana tare da mijinta da daddare, yana sarki. Sai aka zo aka sanar da shi ga abin da aka kawo. Sai ce, "Aikin jikin raƙuma ne suka iso." Sai ta ce, "Ni ko so nake ka bani su kyauta," kamar irin rahama miji da mata. Sai ce, "An baki su." Sarauta kenan. Na manta adadin raƙuman, amma ba abin da suke ɗauke da shi sai kayayyaki na arziki, kuma ya bata su kyauta. Aka waye gari da safe sai suka ɗan yi hatsaniya. Ta ce, "Aikin banza, me amfanin aurenka? Me na taɓa karuwa da shi da kai?" Sai ce, "Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi. Sai ce, "To ka gani, ya yi gaskiya, dama ya faɗi ɗabi'an mu kenan." Me wanda zai karantar da kai? Iyalinka kar ka jira, kada zan kana da high expectation gare su. Don in ana magana wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ya kamata mu fara bincika kawo mu a cikin gidajen. Ya kake zaune da iyalinka? Koyaushe nikan tuno kuma nikan faɗi wata muhadara da na yi shekara sama da 20 da suka wuce ma 'yan form 1 a Sakkwato. Sunanta ko takenta "Yini ɗaya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Wai kamar na kama hannunka ne mu je mu zauna gidan manzon Allah mu ga ya yake rayuwa da iyalinsa. Muka yi muhadarar nan muka ƙare, na ɗauko iyalina a mota, muna kan hanya sai na tambaye ta, na ce, "To yanzu," lokacin mata guda gare ni, ba yanzu da aka toshe ƙofofi ba. Na ce, "Yanzu cikin wa'azin nan da na yi, tsakaninki da Allah maki nawa za ki bani?" A okala jiran baka faɗa maka ansa da ta bani? Ai ni ta bai ta karɓa kallon ba ta kace ba. Wannan ansar ta wace ni kadai. Amma da so in tabbata muku wannan ansar wallahi ta taimake ni a rayuwata. To don Allah cikin kwakwan da taɓa tambayan matarsa, "Ya kike jin zama da ni, ya yake? Ki faɗa mun tsakani da Allah, ba damuwa ba ce, menene nake wanda bai miki daɗi ba?" Akwai har maganganun da ba mu so mu faɗe su, amma wani lokaci yawan koken mata a kansu shine haƙƙin kwanciya. Aksarin mazaje haƙƙinsu kaɗai suka sani a cikin wasu haƙƙin iyalansu ba. Akwai matan Hausawa da sun yanki ƙauna ga cewa wai mace tana samun biyan buƙata ga saduwa aure, saboda mai saboda bata taɓa samu ba, kuma bai damu ba, shi ya biya buƙatar sa ya tafi. Mugu, azzalumi.
To duk mutumin da in an je gidansa an tambayi matarsa game da halinsa ba za ta yaba shi ba, wala duk alherinsa ya zube. Annabi sallallahu alaihi yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku su ne wanda suka fi zama alheri ga iyalansu. Manzo Allah ya ce kuma ni dun na fi ku, kuma haka din ne. Shi yasa da ya ce mata kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in ghaira anni la utalliq, sai tace bal anta khairun min abi zar'in. Kai ka fi abu, duk abin da wani yayi ma mace kai kana fiye da shi. So kamata yayi ya zan yabon farko da za a yi maka a gidanka ne, matarka, sannan 'ya'yanka, sannan abokan zama a gidanka, ko da ko barorinka ne, masu kula da gidanka, masu taimaka maka, masu yi maka aiki. Wani in kana ƙasa da shi bai ko ɗauke ka ɗan adam ba. Wannan shi ma ba cikin halayen ƙwarai ba ne. Mutum duk mutum ya na gama faɗi da game da Abu Zar, ta akushi guda suke cin abinci da bawansa. To don haka in kayi ma 'ya'yanka kala biyar shida ga sallah na gizna, to ina laifin ka nemo shadda kyakkyawa fara ka ba mai wanki da guga, ko ka ba direba, ko ka ba mai gadi, ko ka ba hadima, ka ba ta atamfa mai kyau tana murna, ka ce to ga 10,000 a jiya ɗinka. Wannan shine halin ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kyakkyawan misali na zamantakewa da kowa. Wani sabi yake cewa ma ra'ani illa tabassam, bai taɓa gani da ba sai ya murmushi. Akwai wanda ya ma so ya gwada manzo Allah, wai shin hala ko na fi kowa daraja ne? Saboda yadda ga manzo Allah na habba hubba hubba da shi, yana maraba da shi, yana karɓarsa, yana sakewa da shi. Sai ce ya Rasulullah, man ahabbu nasi ilaik? Sai ce Abubakar. Yace summa wanda? Yace summa Umar. Ya summa wace summa, sai ce sai dai shiru ka a kai ne na 37. Amma yadda ya ga manzo Allah na masa kamar ya fi kowa a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan adam ba abin da yake so ka mutunta kamar ka mutunta shi, ka darajanta shi. Kuma babu wanda ya cancanci wannan wallahi kamar iyalanmu. Ta baro uwarta, ta baro ubanta, ta baro ƴan uwanta, ta baro danginta, ta baro garinsu ko ƙauyensu ko gidansu, ta taso kaco kam ta dawo gidanka. Tana tsammanin ka zama uwa gare ta, ka zama uba gare ta, ka zamo ɗan uwa gare ta, ka zamo abokin shawara gare ta, ka zama kai ne kowa nata. Amma sai ka bijire kullum cikin fushi, kai wa kai mai girma ne, sannu mara girma dai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kyakkyawan misali a gidansa, ya ba mu kyakkyawan misali ga sahabbansa, ya ba mu kyakkyawan misali har ga magauta. Kusan magauta? Maƙiya. Mutane ne fa suka taso daga garinsu da makamansu da himmarsu yaƙi manzo Allah. Kowane burin sai samu sa'a ya kashewa, ya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka Allah ya ba musulmi sa aka ɗauro su, aka yi musu takku bajal, aka zo da su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka aje su, ya ga rana ta kai gare su. Ya ce, ya kai waɗannan bayan Allah suke cikin rana, kuma yi da su inuwa. Da aka gurgusa sai ga ashe ma a ƙasa suke zaune, sai ya cire mayafinsa ya shimfiɗa masu. Ka ce anya wannan mutum da mai da tun farko ba mu bi shi ba, me yasa wannan tun farko ya kubce mana? Kamar yadda ya yi da Sumama Ibnu Usal. Sumama sarki ne, amma ya taɓa ta'addanci ga musulunci. Sai Allah ya ba musulmi sa'a suka kamo shi. Manzo Allah ya ce a ɗaure shi cikin masallaci, amma ku kula da shi, saboda sarakai ba su son wulakanci. Sarakai ba su ɗauka wulakanci. Ba wai sarki wanda aka naɗa mai jinin sarauta ma za ka yi su akwai wannan izza na tare da shi. Don haka in an zo ba shi abinci sai an ɗan yi wani ladabi. Kun gane gashi ɗaure ba, amma sai an masa ladabi, sai ɗan gaya masa magana mai kyau, to abincin ɗazun ya ishe ka ne ko ya kake so, irin adan da ya girmama shi ɗin nan. Sai yana mamaki dun ba haka aka saba da fursunoni ba. Idan yana da buƙata a kwance shi, a raka shi ya buƙata ya dawo, a sake ɗaure kafa guda ce ake ɗaure ga ginshiƙin masallaci. Marece yayi dama babban muradin manzala ya ga sallah, ya ga yadda musulmi ke natsuwa, a yi kabbara harama, a yi fatiha, a yi sura, a yi ruku, abin yana ɗauka hankali ga wanda bai saba ba.
To sai bayan isha'i sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam same shi, ce ma inda ka ya Sumama? Sumama, mi Allah bari? Yace indi khair. In taqtul taqtul dha dam, wa in ta'fu ta'fu an shakir, wa in turid al mala fas'al tu'ta minhu ma badalak. Ce in ka kashe ni, wallahi baka kashe banza ba, ka kashe wanda za a ɗauka mafansa, barazana kenan. In ka yafe min, ka yafe min mai godiya. Ba za ka yafe min daga baya kuma ka sami ni ina haɗa kai da wasu a zo a zalunci ba, zan yi haka nan ba. Yace in kuma kuɗi kake so, ko nawa ne ka faɗi, akwai su. Zala ce awa gaira zalik ya Sumama? Ala tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah? Sai ce a wannan bani da buƙata. Manzo Allah bai ce masa ko bai ce to a waye gari lafiya. Ya tafiyarsa, ya ce ku kula da shi da kyau. Rana ta biyu suka sake haka, rana ta uku suka yi haka. Sumama yana jiran wani hukunci za a yanke masa. Sai manzo Allah ya ce atliqu sa atliquhu, ku sake shi tafi. Bai gaskata wannan da gaske ne ba, ya ɗauka wasa ake. Yana tafiya yana waiwaye, yaushe za a dawo a kama shi. Ya bar gari ya je gida wata bishiya ya zo da ya tattara ci, wai wannan mutum kai ne kasan ba dan duniya ba ne wallahi, wanda ba Allah ya kushi wallahi ba shi haka. Don haka sai halin su na sarakai, ya je samu wani rafi, ya cire tufafinsa, ya wanke, ya shanya suka bushe, ya bubbuga, ya yi wanka, ya kimtsa, ya dawo Madina, shigo na ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ku yan uwana Ahlus sunna, ya ku yan uwana masu da'awa, ya kamata mu riƙa ba da irin wannan misali ga jama'a. Ya kamata a unguwarku ka zama misali na sunna. Da yawa akwai wanda ke cewa wallahi izala in irin ta wane ce, wallahi wallahi ai mai kyau ce. Saboda me? Saboda kyautatawa, saboda alheri, saboda sakin fuska, saboda mu'amala kyakkyawa. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu abin nan zukatan mutane. Allah tabaraka ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wasfah inna Allah yuhibbul muhsinin. To ina fatar wa'annan kalmomi da wannan wasiyoyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su zamo cikin rayukan mu. Ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan da bai da bai da kuka sami sun yawa, duk a cire su.
Za a cire su duka da aka kawo su. A'a, lalle abin ya kai inda tara wasu za a
Duk gaba ɗaya tasu.
Yawwa, ya kuma ba. Bari mu yi arrangement ɗinsu da kyau don yadda za su iya.
Allahu akbar. To, Allah ta'ala ya saka wa Ustazu Duktur da alkhairi. Lallai ba mu da wa'insu kalmomi da za mu iya amfani da su wajen nuna godiya a gare shi face mu ƙara cewa jazahullahu khairan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan wato wasiya daga cikin wasiyoyin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka faɗaɗa bayani a kanta, Allah ta'ala ya sa ta zama silar shigan mu aljanna. Dama dai al-ma'ruf la yu'arraf. Don haka a gurguje za mu mika abin magana zuwa ga Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, ɗaya daga cikin limamai na wannan masallaci. Wa ma'alar rasuli illa balagul mubin. Ɗaya daga cikin limamai na wannan masallaci kuma sakatari wanda yake da matsayi a mataki na jiha, wanda shi ma dai shi ɗin dai ne, shi ɗin dai ne, huwa huwa. To ba za mu kira abin ta'aliki ba, amma dai za mu so Sheikh ya jefa mana wa'insu kalmomi domin wato su ƙara amfanar mu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.